ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Uwa masu saurarena da kuma kallona a daidai wannan lokaci, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 25 ga watan Almuharram, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 12 ga watan 8 shekara 2023. A daidai wannan lokaci da zan kawo muku wato karatu, amma kafin in shiga abin da nake so in tattauna, bari in ɗan ja hankalin mutane kaɗan akan wasu abubuwa. A cikin satin nan na yi wasu maganganu wanda suka shafi wato tsohon gwamnan jihar Kaduna mai girma Malam Nasiru El Rufa'i a farko, wanda suka fara kai petition a majalisa cewa ba su yadda ya zama minista ba. Sannan sai na biyu da ne daga ƙarshe, lokacin da Sanata Shehu Sani na ji ya faɗi wasu maganganu, sannan na yi maganganun a babin nasiha da kuma shawarwari. To sai na ga mutanensa wasu sun kira ni, wasu kuma ba kira suka yi ba, an faɗa min cewa masu rubutu suna yi, masu kaza suna yi. To abin da nake so mutane su gane, Allah subhanahu wa ta'ala da ya saukar da Alƙur'ani cewa wala wuttaba alhaqqu ahwa'ahum, da Allah subhanahu wa ta'ala bin san zuciyar mutane yake yi, ta yadda idan zai saukar da wahayi sai ya duba abin da ya dace da kowa da san shi, sannan a saukar da wahayi. Allah sai ya ce la fasadatis samawati wal ardu, da sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa ya riga ya lalace. So a ita gaskiya ka yi haƙuri, tana yiwa in faɗe ta yanzu taimaka daɗi don ya dace da abin da kake kai, tana yiwa gobe in faɗe shi ya saba da abin da kake kai don bai dace da kai ba. Daga cikin abin da su suke kafa hujja da shi cewa ai ya taɓa, Malam Nasiru ya taɓa tsine mai, me yasa san da ya ce mai Allah ya tsine mai da shi da wani ba wanda ya fito ya magana? Sai muka ce wannan maganar da ya ce Allah ya yi maka kaza, wannan personal issue ne kai da shi. Kamar mutum ne ya dura maka zagi, in ka ga dama kana iya haƙuri, in ka ga dama kana iya ramawa. So kai ma da ya ce Allah ya tsine ma albarka, sai ka rama, kai ma ka ce kai ma Allah ya tsine ma albarka. Kaga shikenan an yi hadihi bitilka, wannan da wannan. To wannan ita ce ainihin wato ƙa'ida, an yi wanwan kenan. So wannan kenan. So amma ina so mutane su gane, ba fa zai yiwu ba a zo ana yaƙar wani mutum. Mu mun fahimci dalilin da yasa ake yaƙarsa saboda addini ne, mu kuma muna masu addini, sannan kuma kame hannunmu ba za mu iya kawo masa gudunmawa da ɗauki da agaji ba. To a daidai lokacin maganar addini da ake, duk wanda yake da wani personal issue da Malam Nasiru ya je can yi personal issue din. In zagin kai, in kaga ba za ka yi haƙuri ba, karama. In ya maka wani abu a siyasance, in ka samu dama karama. Amma attacking ɗinsa kuma ba za ka iya attacking ɗinsa ba sai ka ɗauko maganan addini da ita za ka yi attacking ɗinsa. To wannan sai muna ganin cewa ba daidai ba ne. Na farko zan kunna bayanin Wike. Yanzu rigimar da ake ana maganan an tafi majalisa. Zan kunna bayanin Wike gashi da yayi. In na kun sau aka saurara, sannan sai in biyo da bayani bayan bayanin Wike, wanda suke jin Turanci in sun ji abin da ya ainihin wato faɗa.
I don't care what anybody will say.
A yi haƙuri.
I have no apologies to say the Rivers State is a Christian. I don't care what anybody will say, and I continue to maintain it. I will not go to bow to anybody. I will defend the interests of my state. This state, as far as God lives, this state is a Christian. I have no apologies to render to Anybody.
And I have no apologies, and I want to reiterate and say it again that Rivers State is a Christian state.
I have no apologies to say that Rivers State is a Christian state. I have no apologies at all. Those who don't like it is their business. Because I do know what God has been doing for us. I do know that, but for the Christians, for the men of God who have prayed fervently on our behalf, I don't know where we would have been today.
That not too many like you have publicly declared for God in this country. That not too many like you have publicly declared for God in this country. It has become a country where declaration for God or for Christianity is a hidden thing, is something that is practiced behind the scene, is something that is not overtly declared. But you have broken those barriers. The Lord has helped you, the Lord has strengthened you.
As member of the body of Christ, feel very happy for the attention you have given to the Christendom in the state, and particularly with the assumption that Rivers State is a Christian state. No other governor has been able to stand firmly this way.
You've done something that no other governor had done before. So congratulations, and God bless you. God bless your family. God bless your government. God bless Rivers State. A new beginning of glory. It shall be well with this family, and they will never know failure. And so shall it be. In Jesus' mighty name we have prayed.
Na ɗauko wannan bidiyon ne na Wike na saka shi saboda mutane su ji. A ƙarƙashin wannan nake so in yi bayanai kamar haka. Bayani na farko, duk lokacin da ka ji ana cewa wani yana cewa ba zai ba da haƙuri ba, to ana zargin shi ne, in ma dai in musulmi ne ya musguna ma addinin da ake ganin ba na musulunci ba ne, ko kuma wanda ba musulmi ba ne ake zarginsa cewa ya musguna ma addinin musulunci. Wanda kamar duk mutumin da ya saurari bayanin Wike, za a ji yana maganan cewa ba zai apologizing ba, ma'ana ba zai ba kowa haƙuri ba, sannan ba zai kuma janye daga matsayin da ya ɗauka ba. Sannan a cikin maganganunsa ba zai duka ma, ba zai ba kowa haƙuri ba, sannan ba zai ba kowa haƙuri ba, ba zai duka ma kowa ba, kuma ba zai ba kowa haƙuri ba, kuma baya da na sanin abin da ya cikin maganganun da ya yi. Sannan a cikin maganganun Wike ya faɗa ya ce jiharsa jihar Kiristoci ce, haka ya faɗa. A cikin duk bayanan da Malam Nasiru babu inda ya taɓa faɗa cewa jihar Kaduna jihar ce ta musulunci ko jiha ce ta addinin musulunci. Amma Wike ya faɗa cewa a cikin bayanansa ya faɗi cewa jiharsa jihar Kiristoci ce. Sannan yana yi ne don kare muradin jiharsa, haka ya faɗa. To a matsayin Wike na gwamna, abin da ya sa na kawo maganan Wike, saboda yana daga cikin wanda ya je majalisa kuma majalisa ta tantance shi. Duk abin da wasu ke ganin na magana Malam Nasiru ya akan addini, to in ka ɗauki maganganun Wike, ya yi maganganun da suka fi wannan. Amma fa ba a yi attacking ɗin Wike ba saboda waɗannan maganganun, sai aka yi attacking ɗin Malam Nasiru. Yana wato cikin maganganun da yake yana yi ne don kare muradin jiharsa. Malam Nasiru shi ma kazalika, duk abin da ya yi a matsayinsa na gwamna, Kare muradin jihar Kaduna da abin da yake ganin gwargwado shi zai zaunar da jihar Kaduna lafiya. Bayan Wike ya gama magana, sai shugabanni na addinin Kiristoci suka zo suka biyo bayansa, wanda akwai Reverend, akwai General Obasiya a cikinsu, watakila akwai Admission. A cikin bayanan da suka biyo da shi, suna jinjina masa cewa kuma suna ƙarfafa masa irin bayanin da ya yi da sunan addini. Suka ce ba kowane shugaba ake samu ba a matsayinsa na Kirista ya fito ya irin wa'annan bayanan da shi Wike yi. Yanzu wanda suke yaƙar Malam Nasiru saboda addini, ba majisi sun fito a majalisa sun yaƙi Wike ba saboda waɗannan maganganun da ko za su ce mana ba su san da waɗannan maganganun ba ne? Haka ya faɗa. Sannan suka ƙarfafa masa. Wayannan malamai ne na addinin Kirista, ana kallon su, kuma suka jinjina masa, kuma suka goyi bayansa, kuma suka ce a irin bayanan da ya a yanzu, samun shugaba wanda zai goyi bayan addinin Kirista irin yadda ya fito ya jaddada, to ba ko da yaushe abin yake yiwa ba. Haka ya faɗa, ko haka suka ainihin wato faɗa. Tambayar da muke shi, Malam Nasiru ya kai majalisa ta yi doka cewa duk wanda ba musulmi ba a jihar Kaduna ba zai sake zama gwamna ba? Ko maganganun Malam Nasiru sun taso ne lokacin da ya ce ya fahimci jam'iyyarsu waɗanda ba musulmi ba ba sa zaɓanta a jihar Kaduna? Wanda ba ɗan jihar Kaduna ba bai san me ke faruwa a jihar Kaduna ba, ta yadda na rantsi da Allah, idan da waɗanda ba musulmi ba suna da yadda za su yi, wallahi musulmi ba zai sake gwamna a jihar Kaduna ba. To shin Malam Nasiru ya kai ne ya ce majalisa ta yi doka duk wanda ba musulmi ba a jihar Kaduna ba zai sake yin gwamna a jihar Kaduna ba? Ko ya kai ya yi magana ne cewa based on abin da jam'iyyar su a matsayinsu na musulmi ba a zaɓen su, wannan dalilin yasa su kuma in sun ci zaɓe ba za su iya ɗaukar mukami ba su bayar ga mutanen da suke ganin ba su ba su gudunmawar da ya kamata su ba su ba a lokacin zaɓe? Me iskalin? Tunda ai kowa ya san Barnabas Bala Bentis ya yi mataimakin gwamna a jam'iyyarsu daga 2015, amma yana mataimakin gwamna, wannan bai sa idan an zo zaɓe su zaɓi jam'iyyar. Me dalili? To shine abin da muke magana. Shi Malam Nasir ya faɗi haka ne? Ya kai majalisa ta yi doka ne cewa duk wanda ba musulmi kar ya zama gwamna a jihar Kaduna? Ya ce ne wanda ba sa ba musulmai ba ba sa zaɓen jam'iyyarsu, abin da ya faɗa kenan. Amma shi Wike a cikin jawaban nan nasu ya faɗa ƙarara, ya ce jihar shi jihar Kiristoci ce, haka ya faɗa. Sannan bambanci tsakanin Wike da Malam Nasiru, Wike a fa kujerar gidan gwamnati fa yake wannan bayanin. Kaga tunda yana bayani a kujera ne a gidan gwamnati, duk abin da ya faɗa yana ƙarrara shi ne a matsayin doka fa. Malam Nasiru kuma ba a gidan gwamnati ya yi maganganun da ya yi ba, ya yi su ne a taron da ya yi da malamai. Wannan shine bambanci, wannan shine bambanci. Al'amarin Malam Nasiru ga duk ɗan Najeriya yana da abin mamaki na kulla kai. Idan maganan addini ce ake tuhumarsa da ita, to a Najeriya in dai wannan ke sa mutum ba za a bashi mukami ba, ko wanda bai cancanci gaba ɗaya a basu mukami ba. Akwai wasu bayanai wanda ba zan yi su ba sai ranar Litinin zan yi su, amma kiran da ni nake yi, duk wani wanda yake faɗa da Malam Nasiru, ku yi faɗa da shi ta inda faɗa ya haɗa ku. Amma ina rantse muku da Allah, abin da ba zai yiwu ba mu gane cewa wasu a jihar Kaduna mun saba da su a aƙida, dalilin da yasa suke faɗa da Malam Nasiru. Mu gane cewa wasu a jihar Kaduna mun saba da su a addini, dalilin da yasa suke faɗa da Malam Nasiru. Kai kuma ka zo ka sa rigar addini kana musulmi kana faɗa da shi kuma gobe bayan ka, wallahi ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan gobe idan Allah ya kai mu a karatunmu, aji kuma saƙon da zan fitar a ƙarƙashin wannan. Duk masu maganan addinin nan, yanzu ga wannan bidiyon ƙungiyar Yarbawa ta MURIC da ke jihar Legas sun zo sun yi maganan cewa ku duba ku gani fa, Bayarabe da aka sani Yarbawa Wanda yare ike da tasiri a gurinsu, in an zo zaɓe ba suka damuwa da addininka ba, a'a, shin yare ya haɗa ku ko bai haɗa ku ba. A tarihin jihar Legas musulmi sun fewa a cikin ta yadda kake ganin su haka. Sannan a tarihin jihar Legas, in ba daga baya bayan nan ba, wanda ba musulmi ba baya yin gwamna a jihar Legas. Suka zo suka goyi bayan shi, suka ajiye maganan yare, amma tare da haka mai ibiyo baya, suka ba da lokacinsu da komai, aka zo aka kafa gwamnati. Yanzu ana maganan cewa cikin kwamishinonin da aka zo za a kafa yanzu guda wajen 39, takwas ne musulmi aka miƙa. Yanzu ragowar duk wanda ba musulmi ba ne. Yanzu idan a irin ƙabila ta Yarbawa da kowa ya san ta yare ike da tasiri a gurinsu, amma ana iya cin zaɓe su ba da kuɗinsu da lokacinsu da komai, wanda suka goyi baya ya ci zaɓe, amma yana zuwa tare da yana bai rabe ɗan uwansu ya nuna musu cewa maganar fa addini ce ke gaban shi, shi ba maganar yaren da ya haɗa su ba. Dan Allah, wanda suke cewa kar ai maganar addini sun yi ma al'ummar musulmi adalci? Bari in saka bidiyon kowa i gani a bayanin da shi shugabansu yana zaune, wannan ya wakilce shi yake wannan bayanin.
We observe that out of 39 nominees, only 8 are Muslims. It is no longer news that this list is not pleasing to the generality of Muslims of Lagos. It is indeed an affront to our collective sensibilities and tragically confirmed long-standing suspected misgivings about Governor Sanwo-Olu's genuine commitment to fair leadership. It must be stated that the Muslim community did not collect a dime from neither the APC flag bearers nor any of their opponents in that election. Rather, we acted truthfully and selflessly with hope for a more prosperous Lagos. All efforts to even ensure that the leadership of the Muslim community in Lagos, has a dialogue with the government has proved abortive.
To, ga wani nan yana faɗa min cewa a zaɓen ma na Legas shi wannan gwamnan hatta kiristocin ma ba su zaɓe shi ba.
We observe that out of 39 nominees,
Kun ga yana maganan 89 ko 39 nominees, ma'ana mutum 39 da aka kai don a tantance. Yanzu an ɗauko mutum takwas su aka tura a matsayin waɗanda za a ba kwamishinoni. Duk ragowar a cikin mutum 39 a jihar da musulmi ne suka fi yawa, gwamna Kirista ya samu dama yana iya zuwa ya kalli tsabar idan mutanen jihar da musulmi suka fi yawa wajen naɗa kwamishinoni, ya ɗauko takwas musulmi, ya ɗauko ragowar duk da ba musulmi ba a jihar da al'ummar musulmi ta fi yawa. Don Allah, masu tuhumar Malam Nasiru kan maganan addini, dala muna so yanzu su fara daga jihar Legas yanzu akan wannan abin da aka yi. Shin wannan abin da aka yi a jihar Legas an yi ma al'ummar musulmi adalci? Wannan shine abin da muke so mutane su gane. Saboda haka al'amarin Malam Nasiru ga duk ɗan Najeriya wanda yake da fahimta da buɗaɗɗen kai ya san abin da yake, ya san cewa kawai dai akwai wani abu a bayan abu. Akwai wasu da suke da buƙata da suke so su biya, kuma suna ganin ba za su iya biyan buƙatar ba sai a wannan gaban, sannan ba za su iya biyan bukatan ba kuma sai sun saka rigar addini. Wannan ne ko muka ce ƙaryan mutum ta sha ƙarya, ba wanda ya isa. Wannan kenan, wannan tambihi ne. Ragowan bayanan kuma sai gobe idan Allah ya kai mu Litinin da Talata a karatunmu na Ɗan Fodiyo, da ranar Laraba da za mu fara karatun Ashifa a masallacin da ke tsallaken Askwalaye, da kuma ranar Alhamis a masallacin Khalid bin Walid. Kowanne zan ɗauki saƙon da yake da muhimmanci in sake summarizing ɗinsa in isar da shi a matsayin ainihin wato saƙo. Sannan a wannan gabar ina da kira guda biyu da nake so zan yi. Kira na farko, don Allah mutane su guji yaɗa jita-jita. Ma'ana akwai wasu abubuwa da ake yaɗa wanda suka shafi ƙasar Nijar, Wasu abubuwan sun faru amma ba yanda suka faru ba da gaske, sai a ɗauko abin sai a dinga yaɗawa, sai ka ɗauka cewa yanzu ake faruwa don a tada fitina. Allah maɗaukakin sarki cewa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi. Idan wani abu ya zo wa mutane na tsoro ko aminci, sai su ɗauki abin sai su yaɗa. Sai ya ce walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum, inda sun mayar da abin zuwa ga annabi da wanda suka san abin da sun musu bayanin ga yadda abin yake. Zan ba da misali da bidiyo ƙwaya. Wannan bidiyon. Wannan bidiyon. Wannan bidiyon an yaɗa shi ne a matsayin cewa embassy na Najeriya ne ake ƙonawa. Su wannan maganan ba gaskiya ba ne, abu ne da ya taɓa faruwa amma a baya. Sai aka ɗauko bidiyon na sai aka sa shi cewa the Nigerian Embassy in Niger Republic set on fire by it, har zuwa ƙarshe abinda suka yi magana. To wannan maganan ba gaskiya ba ne. A ƙarƙashin wannan nake so in ja hankalin malamai a ƙasar Niger. Abin da ya faru a arewacin Najeriya, babu wani malami na musulunci da yake goyon bayan wannan abu. To don Allah a ja hankalin mutanen Nijar a gane kar su ba da ƙofar da sunan za su ci mutuncin wani mutum a Nijar. Ba wani mutum da yake da yadda abin bai muku daɗi daga can an wayi gari tashi ka kuka da wannan lamarin. Mu ma daga nan haka abin ya zo mana a matsayin jarrabawa. Addu'a muke yi da mu da ku duka, Allah ya sa mu tsallake wannan jarrabawa. Wannan shine abin da ke ciki. To sannan abu na gaba bayan wannan, sai kira zuwa ga abin da ya shafi ɓangaren hukumomi na Nijar wanda suke riƙe da shugaba Muhammad Bazoum. Na farko, yau idan an lura za a ga shugabanninmu, malamanmu daga Najeriya da haɗin gwiwar wasu malamai sun tashi daga Najeriya sun shiga Nijar. Kafin nan su Sunusi Lamido Sunusi sun yi, Allah ya saka musu da alkhairi, a matsayinsa na sarki a baya. Sannan ya ji ya jagoranci wannan duka ƙoƙarin da kowa yake yi. Babban abin da nake so a yi la'akari da shi, abin da ya haɗa mu da mutanen Nijar ba maganan ƙasa muke ba, maganan 'yan uwantaka ta addini muke, wanda tafi komai muhimmanci. Shugabanni a Najeriya, bayan su kowa ya ga tawaga ta malamai sun je sun ga shugaban ƙasa a nan, wannan suna ganin bai isa ba, sai sun nemo mafita. Wanda ke bibiyan kafafe na yada labarai ya gansu sun dira a Nijar don nemo mafita. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. To kiran da nake yi a masu tunanin cewa wai sojoji su sauka daga kan mulki su bayar, wannan maganar magana ce da yake tana da wahala. Abu na farko da ya kamata, wannan kira ne zuwa ga su hukumomin Nijar da suke riƙe da madafin iko. Na samu labari ta wata hanya, wani ma abin na gan shi ne a rubuce ta fuskar kafofin yada labarai a takarda. Musuluncin da ya samu ki ƙaunar mutanen Nijar saboda shi ya haɗa mu, wanda ya fi komai muhimmanci. To su sani wannan dalilin na musulunci akwai shi tsakaninmu da shugaba, wato wanda aka yi juyin mulki, shine shugaba Muhammad Bazoum. Akwai wannan abin tsakaninmu da shi. Muna ganin cewa wutar da aka yanke musu ba daidai ba ne, ya ƙasu ne, boda da aka rufe ba daidai ba ne. Wallahi na samu labari an ce yana wani critical condition. Bayan juyin mulki da kwana 2 an yanke wutar da yake inda yake rayuwa, a inda yake rayuwa babu ruwa. To muna so su sani cewa yadda anan muke jin zafi, don me za a yi musu haka? To yana shugaba ta al'umma, kuma dutsiya su gane cewa Bazoum yana da mabiya, tunda sun san da aka zo zaɓe akwai waɗanda sun danna hannu sun zaɓe shi.
To muna kira ga hukumomin Nijar su duba Allah. Muhammad Bazoum ko ba komai yadda abin da ya haɗa mu da shi alaƙa ce ta musulunci, to wannan alaƙar da ke tsakaninsu da shi ta musulunci akwai, to su kiyaye alfarmarsa da mutuncinsa ta fuskar abin da ya haɗa su da shi ta fuskar addinin musulunci, wanda mu ma wannan shine alaƙar mu da ku, shine dalilin da yasa muke jin zafin duk abin da za a ce ƙasar Nijar ta shiga ta samu matsala. Da haka abu na farko, masu zuwa tattaunawa da komai, farkon abin da ya kamata a fara la'akari da shi, ya za a yi shugaba Muhammad Bazoum ya zamanto ya samu shakar iska na yanci kamar yadda kowane ɗan adam yake rayuwa. Wannan shine. Don haka yanzu muna yin addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ƙasar Nijar lafiya. Amma wannan abin, mutanen Nijar su yi addu'a Allah ya kuɓutar da shugaba Muhammad Bazoum lafiya, don ina ganin zai taimaka wa ƙasar Nijar wajen zaman lafiya. Amma Allah ya kiyaye, ba fata muke ba, in wani abu ya faru yanzu haka yana hannu, to muna ganin shi ma yana iya zama ɗaya daga cikin sababin da zai jefa ƙasar Nijar cikin matsala. Allah kuma ya hana mu shiga matsala da mu da mutanen Nijar. Wannan abin ina ba da shawara, ya kamata hukumomi a Nijar su duba wannan abin, kuma su duba Allah akan lamarin shi Muhammad Bazoum. Ko ba komai yana da ‘yancin ya rayu kamar yadda kowane ɗan adam yake ainihin wato rayuwa. Wannan shine kiran da muke, Allah ya sa mu dace. A ‘yan uwa, bari in gani dala a jira na minti ɗaya. Eh? Je ku kashe shi. So wannan shine, wannan su ne ababen da nake so in yi magana a kansu a taƙaice kenan. To sai magana ta gaba, wanda shine asalin karatun da nake so in yi. Menene bambancin tsakanin ɗan aci, ɗan anti a matsayinsa na ɗan haƙiƙa da kuma Malam Harisu na Jos? Mai bambancin su? Shin 'yan ɗariƙa suna korewa su ce 'yan ɗariƙa daban, 'yan haƙiƙa daban? To yanzu Malam Harisu dai 'yan ɗariƙa ba sa musun cewa ɗan ɗariƙa ne. To za mu kawo maganganunsa za a ji. Shin akwai bambanci tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan haƙiƙa? Daga ma'aunin da za mu yi magana yanzu na Malam Harisu, daga nan za ku gane duk wata magana da 'yan ɗariƙa za su faɗa, yaudaran mutane suke yi, ƙarya ne. A kalli wancan wayan da aka sa bolum ɗin. An gane, daga yanzu za a gane cewa duk maganar da suke faɗa na maganan cewa a ɗan anti ba ɗan ɗari, wannan ba ɗan ɗariƙa ba ne, ‘yan haƙiƙa ne, ‘yan haƙiƙa ba su da alaƙa da ɗariƙa. To yanzu za ku gane cewa maganar banza suke yi, ba gaskiya ba ne, yaudaran mutane kawai suke yi. Mun faɗa muku mun ce ɗaya daga cikin laifukan da waɗannan matasa suka yi shine sun bayyana sirrin da ake ganin bai kamata a ce sun bayyana shi ba. Wannan shine. Wannan mujalladi na uku ne na Fi Riyadit Tafsir, wannan na biyu, na huɗu, na shida, na biyar, wannan na ɗaya. Bari magani. To ina ganin afuwan da Allah amin haƙuri, bari in ɗauko littafi. To wannan Fi Riyadit Tafsir a mujalladi na uku, na taɓa karantawa, zan karanto yanzu. A mujalladi na ukun nan, a shafi a Suratul Ra'adi, lokacin da Shehu Ibrahim ya zo yana tafsiri cikin wannan Suratul Ra'adi ɗin, abin da ya ƙoƙarin nunawa wajen abin da ya shafi ɓoye sirrika, wannan shine abin da su kuma waɗannan suke sai su saba, sai su fito da sirrikan da aka ce su ɓoye. Ga maganar da Shehu Ibrahim Inyas yake ainihin wato faɗa a cikin Suratul Ra'adi.
Ya kawo ƙarƙashin falillahi makru jami'a, sai ya ce walaisa makaruhum ka makarihi, da muguwar dabara da suke shirya ma addinin musulunci, a shafi na 230 a mujalladi na 3, ga tafsirin, ga kuma inda Shehu Ibrahim ya yi magana. Bari mu yi haka magani ko mai karatu zai iya ganin daidai gurin. Bari mu yi haka magani ko mai karatu zai iya ganin daidai gurin. Ka gani? To gashi nan, me yake faɗa? Cewa yake walaisa makaruhum, makircin su bai kasance ba, inji Shehu Ibrahim Inyas. Walaisa makaruhum, makircin su bai kasance ba. Gashi nan wanda suke gani, in kana gani. Sai ya ce a kamakarihi, sai ya ce almakaru haqiqatan huwa makarullahi ta'ala. Sai ya ce wallahu makarullahi tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce ya ƙulun rasulu, manzon Allah yana ce alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqadaha. Fitina a kwance take, Allah ya tsine mu wanda ya tayar da ita, tare da cewa hadisi ne da ifi. Sai ya ce kullu man yuharriku fitnatan fil alami fa huwa mal'unun. Duk wanda zai tayar da wata fitina, ya ce tsinanne ne, ala lisanin nabi sallallahu alaihi wasallama, a harshen manzon Allah. Sai ya ce wa min alfitnati an yuhaddisa alwaliyu, na daga cikin fitina idan kana waliyi ka ba da labarin ma ya arifuhu min al-asrar rabbaniya lil awamil mahjubina, amawa da suke gama gari ka faɗa musu asire na Allah, fa yukadibunahu, sai su ƙaryata wannan abu, wa yunkirunahu, sai su inkarin shi, fa yaqauna fil halaki wa huwa sababu fi zalika, sai su faɗa cikin halaka, kuma kai ne sababin da ka janyo suka faɗa cikin halaka. To ɓoye sirrika akwai. To yanzu bari mu ji ku gane cewa babu bambanci da wannan kenan. Na farko, duk wanda ke bibiyan social media a yau, ga shi ɗan anti, ban sani ba ko kwanan nan ne ko da a baya ne, na dai ga bidiyo ya je can Kaulaha, motar da Shehu Ibrahim Inyas ya hau, sai ga ta ana taɓa ta, ita ma ta zama sayyada sayyara, ta zama maulati a sayyara. To shin ai daga can Senegal, idan mutumin nan yana da ‘ya'ya a nan ko wanda suke da alaƙa da shi masu jin Hausa, idan ɗan antin nan bai da alaƙa da su, don girman Allah idan ya kamata su bar shi ya je Kaulaha, sannan har ya je abin da yake da alaƙa da Shehu Ibrahim Inyas ana iya nuna mai su inda suke keɓantattu. Bari ku ga sayyida sayyara.
Sai da mota.
Kun gani?
Wannan ita ce motan sai da mota ta Maulana Shehu Ibrahim. Ga Maulana Shehu Ɗan ya zo yana ziyara. Shehu ya amshi ziyara. Mu da ma abin da ya kawo mu Senegal kenan, mu ziyarci Shehu. Iyaka kenan ba eh shi kenan, mu ga abin da ya gani. To alhamdulillah. Mun sha ba.
Kun gani? Sayyida mota. Ita ma radiyallahu ta'ala anha, ina ganin kinan sayyida mota. A ina ya je ake nuna mai motan nan? A Najeriya motan nan take ko a Kaulaha? Idan su ɗan anti ba su da alaƙa da mutanen nan, aƙidar ba ɗaya ba ce, ta yaya aka yi ya ji har aka nuna masa keɓantattun abubuwan da suke na alaƙa da shi Ibrahim? Bari sake dawo da shi kudu.
Sai da mota. Wannan ita ce motan sai da mota ta Maulana Shehu Ibrahim. Ga Maulana Shehu Ɗan ya zo yana ziyara. Shehu ya amshi ziyara. Mu da ma abin da ya kawo mu Senegal kenan, mu ziyarci Shehu. Iyaka kenan ba eh shi kenan, mu ga abin da ya gani. To alhamdulillah. Mun sha ba.
To kun ga sayyida mota. A ina ne ake wannan? A can ya je. Da a ce shi da ya fito da wannan aƙidar da shi da su ba ɗaya ba ne, da yana zuwa damƙarsa za su ce to dama kana ɓata ma shehi suna, ka jingina mai aƙidun da bai da alaƙa da su, billahi lazi sai mun ɗauki mataki a kanka. Amma kun ga da ya je har nuna masa keɓantattun abubuwa ake na Shehu Ibrahim Inyas, daga ciki har da mota yana shafa ta, yanzu ita ma mota ta zama sayyida, ita ma yanzu radiyallahu ta'ala anha kenan, tunda ta zama ainihin wato sayyida. Wannan kenan.
Jiya na kawo maganan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wanda na ce shi Malam Harisu ya tabbatar da cewa wannan matsayin na manzon Allah ne. To kuma na ce muku idan suka tabbatar da cewa wannan matsayin na annabi ne, daga ƙarshe ba wai annabi kaɗai suke so ya zamuna yana da wannan matsayin ba, a'a, rabe matsayin za su yi cewa shehunai suna da wannan matsayin. Yanzu wannan littafin gashi, Kitabu Jawahirur Rasail, wanda a hudubobin Shehu Ibrahim Inyass ne da wasu fatoyin shi aka tattara, a shafi na 136, faslun ar-risala as-salasuna min al-fatawa, risala ta 30 cikin fatawar Shehu Ibrahim Inyass da aka yi, da aka zo har inda ya zo yake cewa amma ana, amma ni, fal'arifu indi man faniya fi zati marratan, arifi a gurina shine wanda ya ƙare a zati wani lokaci, wa marratan amara wa faniya fi sifati marratayn, ya ƙare a sifan Allah sau biyu, wa faniya fil islami fil ismi marratan, wa asbata al-wujud bil haqa'iq ath-thalathi wa ra'ahu aynan, wa asbata al-asma'a bil ismi wa ra'aha aynahu, wa dhalika maqamun alin fil ma'rifa. Wa amma darajatu al-alifina fahum muradullahi fi khalqihi bihim. Amma daraja ta arifai to su ne abin da Allah ke nufi da su a cikin halittunsa. Sai ce su arifai bihim da su ne yuhyi wa yumitu, Allah ke kashewa ya raya, wa yumtir wa yumbitu, da su Allah ke saukar da ruwa ya fitar da tsirrai. Sai ce laula wujuduhum, ba dan samuwar arifai ba, la huddimatid dunya ko la uddimatid dunya, da an rasa duniya, fi asra'i min tarfata ainin kama tashiru ilaihi, a cikin kiftawar ido, kamar yadda aya ke. Sai ya kawo ayan walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu. Har Shehu Ibrahim ya izo inda yake cewa falhasilu, abin da ya tabbata, anna kulla arifin wali, duk wanda aka ce maka arifi ne to wali ne. Wal aksu, akasi shine ba duk wali ba ne arifi. Sai ya ce fal waliyu waliyu shari'a, wali shine wali na shari'a, wal arif waliyul haqiqa, shi arifi shine arifi na haqiqa. Sai ya ce wa in shi ta, in kaga dama, kulta kana iya cewa fal wali sahibu ilmul yaqini wal arifu sahibu haqqil yaqini. Sai yake cewa au taqul, ko kana iya cewa fal wali sahibul ubudiyya wal arifu sahibul abin nan. Sai ka wal arifu sahibul ubuda. Sai ya ce fal waliyu sahibu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shi wali shine ma'abucin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wal arifu shine fal wali sahibu iyyaka na'budu, wal arifu shi kuma arifi wa iyyaka nasta'in. Ga abin da Shehu Ibrahim in ya zai faɗa cikin wannan littafin, gashi, ku duba ku gani da kyau, gashi a cikin wannan littafi nashi Jawahirul Rasail. An ga gurin, ga littafin nan, gashi nan inda ya wannan magana. To ba nan nake so in je ba. Yanzu kun ga na kawo maganan ɗan anti, to bari zan kawo maganan. Kun ga dai jiya na kawo maganan ya ce qul huwallahu ahad ba bambanci a wannan ka iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ya ce manzon Allah ne wannan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in din. Wanda wannan aqida duk mutumin da ya ce wannan matsayin annabi ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, kudirce wannan aqida kafirci ce, ba ta da alaka da musuluncin da Allah ya aiko annabi da shi. To amma bari ku ji
Annabin bai kai wani yadda.
Bari ku ji wannan na biyu, akwai tabargaza da
Kaga ashe kenan ba ɗaya ba ne. To shi yasa yake cewa yuha ilayya bambancin an kaga ashe kenan ba ɗaya ba ne. To shi yasa yake cewa yuha ilayya bambancin ana mun wahayi. Ce to in ana maka wahayi misali, to sai akwai bambanci ɗaya. Yuha ilayya, ana mun wahayi. Innama ilahukum, ubangijinku, ilahun wahidun wahidun. Innama ilahukum ilahun wahidun wahidun. In aka ce wahidun to ɗaya da wani abu. Shi yasa tauhidin sauran kowa ba irin tauhidin yadda manzo Allah yake, saboda qul huwallahu ahadun ne.
Amma duk abin da aka ce wahidun, to ɗaya da ɗaya ne. Kun gane lissafin? Ɗaya da ɗaya. In aka ce wahidun, wannan alifin da ta shiga tsakani, to ɗaya da wani abu ne. Amma qul huwallahu ahadun, Annabi Muhammadu ke. Amma
Kun ji ya ce qul huwallahu ahad, ya ce Annabi Muhammad ne fa, haka ya faɗa. To yanzu zan kawo maganan ɗan anci inda za ku gane ba wai fa matsala ba ce ta musallama ma taslimul jadali a yadda qul huwallahu ahad annabi take nufi, tabbatar da darajar shi take. Shin wannan daraja ce ga annabi shi kaɗai, ko ana iya sakkowa abin hakkan shi, shi mai magana shi ma qul huwallahu ahad ɗin ne? Ba wannan dalilin ba ne yasa na san kun san waƙar da aka yi, Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne, lam yalid wa lam yulad, duka shehu duk shi ne. Bari mu bari mu sake
kowa in ya tashi fahimta zai gani, to ɗaya da wani abu ne. Amma qul huwallahu ahadun, Annabi Muhammadu ke.
Kun ji?
Amma
Qul huwallahu ahad, yace Annabi Muhammad kenan. To da Allah ina so mai a matsayin ka na mai saurare, duk mutumin da ya kudirce cewa qul huwallahu ahad Annabi Muhammad ne, dan Allah wannan magana da faɗatta da yadda da ita musulunci ne ko kafirci ko kishiyar musulunci? Shin annabi ba zai samu girma ba sai abin da Allah ita? Menene ma dalilin da yasa ake kiranta, ake ce mata suratul ikhlasi? Saboda ai bata shafi lamarin kowa ba sai lamarin Allah. Sai yake faɗa yake cewa Allahu manzan Allah shine. Amma bari in sake dawo da shi baya kaɗan mutane su ji.
Kun gane lissafin? Ɗaya da ɗaya. In aka ce wahidun, wannan alifin da ta shiga tsakani, to ɗaya da wani abu ne. Amma qul huwallahu ahadun, Annabi Muhammadu ke. Amma kowa in ya tashi fahimta zai gane Allah ɗaya ne, amma kuma akwai wanda yake second command, wanda yake karɓan komai daga wajen Allah, shine manzo Allah. Shi yasa wato aziruhu wato waqiruhu wato sabbihuhu, shine Allah madaukakin sarki. Wannan shi yake nuna maka dole akwai wani abin da yake karɓan wani abu a wajen Allah, dole sai ka gane, domin ba Allah ne yake fitowa ya ma magana ba. Shi yasa lokacin mai Allah yake yi, za mu je idan aka zo ana magana kan ƙur'ani, wannan ƙur'ani, wannan ƙur'ani da kuke gani, wannan ƙur'ani, abinda malamai suke magana a kai, shin shi ƙur'ani.
Kun ji? To kafin ya tafi waccan gaba ta shi ƙur'ani, kun dai ji abin da yake magana. Yayin da Allah subhanahu wa ta'ala a ƙur'ani ice laisa kamislihi shay'un, babu wani abu da ya kama da Allah subhanahu wa ta'ala, sai ce wa huwa sami'ul basir. Shi Allah saboda yana ji sannan kuma yana gani, amma tare da haka wajen jinsa da ganinsa bai yi kama da na kowa ba. Wannan yasa abin da yake faɗa a ƙur'ani, kamar ya ce wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim, suratul baqara, wahadaniyarsa kawo shi da wahid da alifin a tsakiya a ciki, shi ke nuna yayin da ba wanda ya kama da shi, to hatta a wajen wahid ɗin wahidun ce ta Allah wacce la saniya laha. Sannan ya ƙara faɗa ya ce qul ya ahlal kitabi la tagalu fi dinikum wa la taqulu ala allahi illa alhaq innamal masihu isa ibn maryam rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila maryam wa ruhun minhu. Sai ya ce fa aminu billahi wa rusulihi wa la taqulu thalatha intahu khairan lakum. Sai ya ce innamallahu ilahun wahidun, wahid ɗaya ne wanda la saniya lahu, ba shi da na biyu. Subhanahu an yakuna lahu walad, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa kafa billahi ainihin wato wakila. Sannan yace laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa wa ma min ilahin illa ilahun wahidun wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim.
Sannan ya ce qul ayyu shay'in akbaru shahada, sai ce qulillah shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liundirakum bihi wa man balaga a innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra. Allah ya ce qul la ashhadu qul innama huwa ilahun wahidun wa innani bari'un mimma tushrikun. Hadha balagun lin-nas wa liyundaru bi wa liya'lamu annama huwa ilahun wahidun wa liyadhakkara ulul albab. Ilahukum ilahun wahidun فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. Sannan qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ana. Qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid la ilaha fa hal antum muslimun. Sannan wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa bashshiril mukhbitin. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun. Allah sai ce fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa wailul lil mushrikin. To wahid da wahidan da zaka ainihin wato gani a cikin Alƙur'ani, sawa'un da ma'arifa ko da na kira, shi ne fa da Allah ya gama magana ga baki ɗaya, sai Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, sai ce ƙul, ka ce musu huwallahu ahad, ƙul huwallahu ahad. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne na ɗayan da bai da na biyu. Amma wannan mutumin sai ya ce
wanda yake karɓan komai daga wajen Allah shine manzo Allah. Shi yasa tani to ɗaya da wani abu ne, amma qul huwallahu ahadun annabi Muhammad ke.
Kundi
Kun gane lissafin ɗaya da ɗaya. In aka ce wahidun, wannan alifin da ta shiga tsakani to ɗaya da wani abu ne, amma qul huwallahu ahadun annabi Muhammad ke. Amma kowa in ya tashi fahimta zai gane Allah ɗaya ne, amma kuma akwai wanda yake second command, wanda yake karɓan komai daga wajen Allah shine manzo Allah. Shi yasa wato aziruhu wato waqiruhu wato
Mutumin nan ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba annabi sunansa na lafzul jalala Allahu. Mutumin nan ya ce innahu huwa sami'ul basir, ya ce manzan Allah ne. Mutumin nan ya ce duk wani suna da ka sani na Allah, ar-raziqu, al-khaliqu, al-musawwiru, al-mudabbiru, ya ce duk manzan Allah yana da wa'annan sunayen. Shi wannan mutumin nan ya zo ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, manzan Allah ne. Mutumin nan ya zo ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, manzan Allah ne. Yanzu ya zo ya sake ɗaukan ƙul huwallahu kacokal, ya ce kuma manzan Allah ne. To dan Allah mai rage ma Allah. To bari ku ji abin da yasa na ce muku ba wai magana ba ce ta mai bambancin sa da ɗan anti. Bari ku ji abin da yake faɗa a nan gurin shi kuma za ku gane cewa in da za mu sallama taslimul jadali cewa an yadda qul huwallahu ahad annabi ne, to rigima ta biyu kuma da za a dawo yi da su ita ce rigimar to yanzu kuma tunda annabi yana da wannan matsayin, to yanzu shikenan shehunai su ma suna da wannan matsayin. Bari ku ji dan anta abin da yake faɗa.
Qul huwallahu tana bayanin Shehu Ibrahim ne gaba ɗayanta ma. Yawa in kai musu ko ba gaba zan
Kun ji shi ya ce qul huwallahu manzon Allah shine a qul huwallahu ahad annabi take annabi ne. To shi yanzu dan ande ya ce tana nuni ne akan Shehu Ibrahim gaba ɗaya. To in aka sallama taslimul jadali, to yanzu za ta tashi ne daga kan annabi ma qul huwallahu har shi kan mai magana sai ta dawo.
Ba wai gaba zan yi ba in kira Shehu Tijjani ko in kira Annabi Muhammadu ko in kira Allah, a'a sai zan ce maka to tana ma tana.
Kun ga ba wai gaba zai yi ba, qul huwallahu ya kira annabi Muhammadu ko ya kira Allah. Kaga dama a gurin dan anti qul huwallahu din yadda shi wannan ya faɗi cewa tana nuni Akan manzan Allah, shi ma ɗan antin ya yadda tana nuni akan manzan Allah. Kaga sun yi haɗaka. To ina ne nihayatul mataf ɗin inda ake so a je? Daga ƙarshe za a zo kamar yadda kuka ji ya faɗa, ya ce shi Ibrahim take nuna, amma bari.
Ma bayanin sifa na ne, ko tana bayanin sifan wani ne ma ƙasa da ni in akwai. Saboda haka sanin Allah daban, sanin addinin Allah daban. Duk da cewa sanin Allah ita ma addini ne, amma idan ka rabe addini biyu, ka ce akwai ibada wanda ya ƙunshi tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji, sannan akwai ma'arifa wanda ya ƙunshi Allah, mala'ikun Allah, littattafan Allah, manzannin Allah, ranar lahira da kaddara. To lallai dole ne ya yarda komai Allah ne, babu wani Allah. Wannan ba matsala, za mu zo kan maganan a hankali a hankali, kuma na ji daɗi sosai.
Ka ce wannan sura cikin Alkur'anin nan, dan wannan ka danna mitunka ya so. Ka ce wannan sura cikin Alkur'ani a inda Allah ya ce kulu wallahu ahadin nan, ka ce zancen Shehu Ibrahim Niass Allah ke yi cikin wannan suran nan.
Eh, na ce akan shehu ne ya sauka. In kuma ba akan shehu ba, to a kaina ne. In kuma ba a kaina ne ba, to ƙasa za a sake yi akan wani na ne in akwai ƙasa na.
Kun ji? Shi yasa muka ce muku aƙida ce da za bari su fara da annabi, ta yadda kar kai musu a ce maka maƙiyin annabi. To yanzu da tun ana cewa komai kana iya ce ma Allah babu matsala, annabi ka ce mai Allah ne kawai kayi laifi. Yanzu wa'annan 'yan ɗariƙun duka suna ji, shi wannan mutumin ya fito yana cewa manzan Allah ya Allah ya ara mai sunansa Allahu zalafsul jalala. Idan an ara mai wannan sunan da lafzul jalala Allahu, kaga kenan ana iya kiran manzan Allah da shi ma Allah kamar yadda ake kiran Allah da Allah. To daga nan abin sai ya sakko, sai kuma shehunai a dawo ana kiransu da alloli su ma, kamar yadda dama shine aqidar. Daga nan sai abin yayo ƙasa, shikenan an ci gaba da tafiya haka, kowa ya riga ya zama Allah, ba bambanci. So mutumin nan na faɗa na ce ya ce lafzul jalala a gurare guda biyu ko uku. Akwai wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, akwai innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah, akwai qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Sai ce wannan duka annabi Allah ne ya ara masa wannan sunan. Da duk sunayen Allah wanda ba arawa annabi ba, wannan kawai da yake da lafzul jalala. Amma yanzu an arawa annabi wannan sunan. Kenan kaga tunda an ara mai, ana iya kiran Allah da Allah, annabi ma Allah. To ba nan rigimar take ba. Da an tabbata cewa eh, mu je a babin taslimul jadali, za a iya kiran annabi da suna Allah, to shikenan abin zai sakko. Sai kuma a dawo ana rigima, to su ma waliyai ya tabbata a kira su da suna Allah, ai a babin karama ne. Ana jin wannan? Ya zo ya kira manzon Allah ya ce innahu huwas samiul basir. Ya zo ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, ba Allah subhanahu wata'ala ba ne, manzon Allah ne. Yanzu ya zo ya iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ya ce ba Allah ba ne, manzon Allah ne. Yanzu ya ɗauko qul huwallahu ahad, ya ce ba Allah ba ne, ita ma manzon Allah ne. Amma bari mu ci gaba.
To wato yana nufin yana yi ne akan dukkan halitta baki ɗaya, tun da sifa ne. Ahadiyya sifa ne, qul huwallahu ahadun, ahadun sifa ne, ba zatin Allah ba. In kuma zatin Allah ne, to sifa ne ma dai har yanzu. Kaɗaitan ta fara tun daga sifa ne, ba wai daga zati ba.
Akwai magana ranar Alhamis ga Cable FM.
In ka lura, to in kana so a fito da magana a fili, man fa da kai nawa ne?
Ni ɗaya ne.
Oh, to shi ne magana shi nawa ne?
Shi kuma ɗaya ne.
Ni ma haka, ni kaɗai ne. To kaga sifofin mu ne.
Allah ya kai mu, Allah ya kai mu ranar Alhamis da lafiya. Akwai karatu, ai karatu ranar da Kibla. Mun gode muku, mun gode muku. Wai Allah guda biyu ga Allah ya da ranar Thursday, Alhamis mai zuwan ga.
Qul wallahu tana bayanin Shehu Ibrahim ne gaba ɗayanta.
Kun ji? Qul huwallahu tana bayanin Shehu Ibrahim ne gaba ɗayanta. To sannan daga ƙarshe ya ce sifa ne, in ni kaɗai ne, kai kaɗai ne, to kowa tana nuni a kansa shi shi kaɗai ɗin. Ya ce wannan sifa ne. To wannan shine dalilin da ya sa muka ce muku wallahi ba maganan addini ba ne, ainihin wato a gaban su wata magana ce suke yi.
A gabansu wacce ta saɓawa addinin da Allah ya aiko manzon Allah da ita. Da haka daga ƙarshe ne hayatul mataf ɗin inda za su kai mutane zuwa gare shi shine raba mutane da Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu nan gurin yanzu ku duba ku ga wa'annan, yanzu wa'annan ga wa'annan. To yanzu muna so 'yan ɗariƙa su bambanta mana tsakanin ɗan anti da Malam Harisu na Jos. Wancan dai kun ce ɗan haƙiƙa, ɗan haƙiƙa ba ɗan ɗariƙa ba ne. Shi kuma wannan kun yadda ɗan ɗariƙa ne. To a bambanta mana tsakanin wannan da wannan ta fuskan maganganun da suke yi. A bambanta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. ‘Yan uwa, bari in zo a in saka maganar fadar bege. Yanzu ku duba ku gani wannan fa bidiyo ne.
To, Shehu Ibrahim ga shi zaune.
Kun gani?
Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ga shi zaune. Manzon Allah.
Kun gani?
To, Shehu Ibrahim ga shi zaune. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ga shi zaune. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga shi zaune. Allah da kai ne ga shi zaune. Jama'a musulmi, sirrin Shehu Ibrahim ne a nan zaune. Shehu
Kun gani? Saboda maganan qul huwallahu ahad an ce Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, manzan Allah aka tiki aka ce Allah ma da kanshi gashi a zaune. Aka nuna wani tsoho aka ce Allah ma da kanshi gashi a zaune. Wannan shine. ‘Yan uwa, an fara ruwa a jihar Kaduna, la'akari da ruwan da aka fara, barin ciki da magana ƙwaya ɗaya ta ainihin wato fadar bege, wanda yake maganan cewa shi duk bala'i da wahalar da ya sha a rayuwarsa wato saboda Shehu Ibrahim Inyas ya sha wannan ainihin wato wahalar. To wannan dalilin yasa ko ga an samu aƙidar kowa Allah ne, wanda su suke musu suke cewa wannan aƙidar ba ta da ainihin wato alaƙa da su, kuma ƙarya ne, wannan aƙidar tana da alaƙa da su, ba su isa su musu wannan ainihin wato aƙidar ba. Wannan aƙidar tana da alaƙa da su ta fuskar ainihin wato aƙida. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu ya kuma tsare mana imaninmu da kuma ainihin wato mutuncinmu. Saboda haka wannan shine maganar da shi wato fadar bege. Bari mu gani. Sayyida mota ba wa radiyallahu ta'ala an Allah an sayyida mota. Allah ya ƙara yadda dangane da ita wato sayyida mota.
Bari ku ji magana faɗin.
Dan ni duk gwagwarmayar da na sha ma a duniya da bala'i da menene, ni akan Shehu Ibrahim na shata.
Kun ji duk gwagwarmaya da bala'i da wahalar da ya sha a rayuwa akan Shehu.
Ƙwarai kuwa, aka yi gasar nan ana ganin ni ne sha'iri a garin wanda ya fi kowa haske. To sai aka zo aka ce a yi waƙa tsakanin haifar annabi zuwa annabta. To sai aka gaya min kamar ran Juma'a za a abin, sai aka gaya min ran Alhamis. Saboda haka ne ƙoƙari na je da aka yi waƙar, sai na zama ni ne na zo na bakwai, ba fa na biyu ba akan kallahu, na bakwai na zo. Sai aka dinga, to ai kun ji ba, dama mun gaya muku wannan fadar bege din ba mawaƙin annabi ba ne, ba mawaƙin annabi ba ne. Saboda haka shi mawaƙin Shehu ne, da waƙar Shehu Ibrahim ce ko ta Halifa Muhammadu Sanusi ko ta Shehu Tijjani, shine zai na ɗaya. Wallahi ina jin zafin maganar nan, sai na zo gaban hoton Shehu a ɗaki na, na ce, Shehu, in dai ƙaunar da nake maka dan manzan Allah ne, Shehu Ibrahim, sa haske a harshe na wanda har a naɗe garin Wudil in ne magana akan annabi ba a isa a ƙara wata akai ba. To ka ji dalilin da ya sa na shiga halwa sai da na shekara ɗaya. Wannan baharin na daɗin da kake ji a Angon Sauda, baiti 136 shi. Sai da na yi wa annabi baiti 136 shekara ɗaya na ina yi. Ran da na fito da ita sai ne mafarki da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ya zo ya ce, Umaru, na zo cin wannan waƙa taka. Sai ce, Shehu, ka zo cin waƙa ta? Sai na tashi na ce, ai ka ganta, daman da ita nake kwana a ƙarƙashin gado na. Sai na ɗauko a ru'iya ne muna tare da Shehu Ibrahim.
To kun ji, saboda haka ban ga yadda za a yi wannan aƙidar ta zama musulunci ba. Kuma yan Tijjaniya, ku daina wahalar da kanku. Na rantse da Allah, duk mutumin da ya sarraha wannan aƙidar, to aƙida ce da kishiyar musulunci ce, ba musulunci ba ne, kafirci ne. Yadda ba su ji tsoro ba gurin su fito su faɗa, ma ba za mu ji tsoro ba gurin faɗa. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya yadda da wannan abin, ya sa a zuciyarsa ya yadda da shi, da shi yake bauta ma Allah, na rantse da Allah kafiri ne, ba musulmi ba ne. Na farko, cewa lafzul jalala sunan manzan Allah ne, sunan Allah ne, sunan manzan Allah ne. Mun ce bai da bambanci da dalilin da yasa Allah ya ce Kiristoci kafirai ne, cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Idan wanda suka ce Almasihu Allah ne, da wannan Allah ya ce masa kafirai ne, to duk wanda ya zo ya ce manzan Allah Allah ne, to wannan qat'an nassin Qur'ani ya ƙaryata cewa kafiri ne. Yadda manzan Allah yake ɗan saƙon Allah, haka Annabi Isa yake ɗan saƙon Allah. Amma ai ana cewa kalimatu ya ahlul kitabi la tagalu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi. Yadda manzan Allah yake rasulullahi, Annabi Isa ma rasulullahi. Amma tare da haka da suka ce Annabi Isa Allah ne, Allah ya ce masa kafirai. To duk wanda ya ce wa manzan Allah Allah ne, da cewa wai Allah ya arawa annabi wannan sunan, shi ma ana iya kiran shi a ce masa Allahu. Wannan ƙaulan wahidan kafiri ne, ba musulmi ba ne. Kuma duk cikin 'yan Tijjaniya, duk wanda ya yarda da wannan aƙidar, na rantse da Allah ba za mu yi masa mu'amala ta musulmi ba. Wannan ita ce magana ta farko. Magana ta biyu, ayar da Allah ya faɗa sifarsa ce cewa innahu huwas sami'ul basir. Ya zo ya ce ba Allah ake nufi ba, manzan Allah shine innahu huwas sami'ul basir. Na rantse da Allah, duk mutumin da ya sarraha wannan aƙidar a matsayin shine addinin daidai da shi shine musulunci, wallahi ba za mu yi masa mu'amala ta musulmi ba. Sannan abu na uku, cewa ar-rahmanu alal arshi stawa, ya ce annabi ne idaidaita a arshin, ba Allah subhanahu wa ta'ala ma. Sannan abu na huɗu, cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba Allah take nufi ba, manzan Allah take nufi, shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na rantse da Allah, dan mutumin da ya da wannan aqida kafiri ne, ba musulmi ba ne. Magana ta ƙarshe yanzu, wannan wanda ya kawo ya ce qul huwallahu ahad, manzan Allah shine qul huwallahu ahad, wanda mun faɗa mun ce ba manzan Allah kaɗai suke nufi ba da wannan sifar. Yanzu mun kawo maganan ɗan anci, kun ji abin da ya faɗa. Wannan ibayu ga aka samu wani ya zo ya waƙan Shehu baka haifa ba, haihuwa ka ƙarya ne, lam yalid wa lam yulad, yace duka Shehu duk shi ne. Haka mai waccan waƙar ya zo ya faɗa ya tabbatar. To yanzu tambayar da muke yi, Shin kana ganin a matsayinka na musulmi mai neman gaskiya, yanzu da duk 'yan Tijjaniya suna ji, inda kun ce ai 'yan anti ba 'yan ɗariƙa ba ne, 'yan haƙiƙa ne. Tambayar da muke, shi wannan ɗan mai, shin shi ma ƙarya aka mai, ba ɗan ɗariƙa ba ne, ƙarya aka mai? Eh, zan rufe da wannan waƙar wanda wannan abun shi ya kai mu zuwa ga wa'annan maganganun da suke yi. Da wannan zan rufe wannan waƙa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Za ku saurari yabo daga halaran Maulana Shehu Abubakar Gambo Rijau daga bakin ɗan uwanku Mustapha Mai Gausi. Don neman ƙarin bayani za ku rubuta da namba kamar haka: 08027258298. A sha sauraro lafiya. Sunan Shehu nake somawa, ya barhama da dini da baiwa, in yi yabo Allah ga kowa, Maulana Shehu Iyasi. Ya barhama ka ƙara salati don sa haƙiƙa sirrin sati, na san yanzu ka ahalin baiti, ƙara daɗi ya wuce Iyasi. Ya barhama kan maƙiyanmu, ya suka ana su su gamu, shegu duka haɗa su da kanmu, dan darajar gibiri Iyasi. Dole na gaida gwani gwarzo ne, Shakto ne uban kowa ne, ba shi da aiki ko kun gane, sai dai yin hidimar Iyasi. Ya barhama ina roƙonka don darajar dogo mai ƙaunarka, ya barhama ka ban hikimarka, in yi yabon Shehu Iyasi. Sannan na gaida uba sarki na, Shehu Abubakari Maulana, shi ne zam asalin Allah na, shi ya saka mu cikin Iyasi. Babu abun da fa ba Allah ba, komai mugu gausi ba, za ka ji ya ci ya ba, ka ji uban Allah Iyasi. Wai wasu sun ce min ƙarya ne, Allah shi dai bai da uba ne, bai da uba to shi shege ne, yana da baba ne Iyasi. Shaka barhama baya wuce Allah, kada ka ce masa manzan Allah, shaka Tijjani raba mu da illa, ta faɗar barhama Iyasi. Hama gausi kai kai farko, kai kai ƙarshe, kar kai shakku, farko mai barhama ta ɗauko, komai dole ya ce Iyasi. Barhama kaɗai ne ba shi da mama, bai da uwa da uba na ci ba, yana da su ɗan uwa kai kuma shi ɗai ne Iyasi. Shehu muke bauta maku gane, komai kai a ciki daidai ne, su farki a gurin mu guda ne, ba ba shi tafiyar Iyasi. Ya ku zo mu bi baban Allah, Shaka Barhama Iyas madalla, shi a cikin gausi ba illa, komi daidai ne Iyasi. Wai Shaka Barhama ba Allah ba, shi yayi Allah ba Barhama da ya san Barhama, Allahu wahidu arshi ma baya san Barhama. Kai mai bakin cikin Barhama, mai haƙuri da dai zai yi ma, ka gafa Allah da manzo shi ma duk sun bace cikin. Ku masu wake-waken radi, ku dage ku ta yi muna radi, sai mun faɗi uban alhali shi ne shagbar hamai. Wai wasu sun ce ba ma sallah, son Barhama ba ya wuce sallah, kai mai sallah ka yi da sallah, mu da ya muri ne Allah ya ba sun so manzo tun bai zo ba, ya zo ya ce ai ba su laifi ba, sai kai wawa maki. Shagbar hama kai ne komai, ya shiga su kai kai komai, kai rikici kuma kai masa maimai, sulhu yana kai. Dan halaran mu ina gaishe ku, Mustapha mai gawo su ina ku, ya ke yabo a gurin babanku, shi ne shagbar hamai. Dole na gaida mazan Barhama, Aliyu Sufi na ba dama, Ahlul Baiti ya shi ma, Tanimu ba dama a Kai hidimar wakanka, Aliyu ne da ya hayya naka, Mustapha dan gata ya suka, ka ba su abin hidimar kai. Ya ƴan uwana zan dakata, in an ce waƙar waye ta, Mustapha mai gawusi ya yi ta, ina da kyau a gida.